Breaking news. On January 7th, 2025, wildfires erupted in Los Angeles, igniting a catastrophic situation. The Palisades fire began around 10:30 a.m., consuming over 1,200 hectares, 3,000 acres, and forcing more than 130,000 residents to evacuate. Tragically, at least five fatalities have been reported, with numerous homes destroyed. Fueled by Santa Ana winds reaching nearly 100 miles per hour, the fires have spread rapidly, complicating firefighting efforts. As of now, the flames remain largely uncontained, with officials citing climate change as a significant factor in this escalating disaster. Entire neighborhoods have been erased, leaving communities devastated and in urgent need of assistance. Firefighters are working tirelessly to contain the blaze, but the situation remains critical. The cause of these wildfires is still under investigation, highlighting the urgent need for improved fire management strategies in the region.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله. A ‘yan uwa, program namu ne mai taken wane darasi ne shugabanni azzalumai suka ɗauka a bisa wannan abin da yake faruwa a ƙasar Amerika, a state na Los Angeles. Alhamdulillahi alqa'il wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhzahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa haka nan ne, wa kazalika akhdhu rabbika, haka nan ne dankar Ubangiji yake, haka nan ne rukun Ubangiji yake. Iza akhadha alqura wa hiya zalimatun, illa in Allah ya danki kasa, birni wanda ta zamanto azzalima, haka dankar Ubangiji yake. Wa kazalika akhadhu rabbika iza akhadha alqura, in Allah ya danki alkarya, wa hiya zalimatun, ita wannan alkaryar kuma azzalimar alkarya. Ai Allah ya ce inna akhzahu alimun shadidun. Ku sani cewa wallahi kamuwar Ubangiji, dankar Allah, alimun mai radadi ne, shadidun kuma mai tsanani ne. Saboda haka ɗan uwa, wannan izina ne ga duk wani kangararre, duk wani yana gani ya samu mulki zai gallaza wa al'umma, ya zama shugaban kasa, ya cutar da al'umma, a kashe mutane saboda rayuwarsa kawai ta yi kyau, a zalunci al'umma saboda wai kawai shi personal interest nashi. Al'umma miliyoyi suna shan wahala, dubbai suna mutuwa. Shi yana gani cewa yanzu shi yana da iko, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da makamai, yana da kuɗi. Yau daga Amerika ta shiga taitayinta. Kai ka san wannan ba al'amarin ɗan adam ba ne. Kai ka san wannan abun ba aljanu ba ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Yau kwana 5 ne ko zuwa 6, ran 7 ga wata aka fara wannan raɗaɗin bala'in, wajajen ƙarfe 10 na safe. Shi shine yanzu na samu ku. Tana cin kilomita 100 cikin awa ɗaya. Bari sake samu ku kuje yan uwa. To ina ƙarfin Amerika? Ina ikonta? Ina jami'anta? Ina ci gabanta? Gobara kawai ta gagare su. Ɗan ƙaramin bawa na Ubangiji, wuta ta gagare su. Yau kwana ana neman kwana 5, 6, dubbai sun rasa muhallinsu, dubbai, dubbai, darurruka sun mutu. Arziki kan babu adadi, arziki babu adadi.
Ana ganin abin da yake faruwa a Palestine, ana kashe bayin Allah, ana kashe jarirai, ana kashe mata. Eh? Mutane su gudu su je wajen gudun hijira, wajen gudun hijira ma a bi su a kashe su. Mutane an jefa musu bama-bamai, wani ba hannu, wani ba ido, wani sun an kai su asibiti, a asibitin ma a je a jefa musu bama-bamai, a kashe su. Suna tura kuɗi, suna tura makamai. Yau to ga Allah ya ce, wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Haka nan ne, billahi lazi. Wannan kuma ba wai America ba ne fa. Wannan kowane sarki ya shiga taitayinsa, kowane shugaban kasa ya shiga taitayinsa, kowane gwamna ya shiga taitayinsa. Ka samu gwamna, shikenan kai kana gani ka samu dama ka wulakanta wannan, ka karya wannan, ka cuci wayannan al'umma, ka zalunci wayannan al'umma, ka raddada musu. Dan mulkin ka da bai wuce yanzu in ana maganar Los Angeles, duk state naka in aka tattara aka yi mata kuɗin goro, bai wuce kuɗin wani anguwa ba a Los Angeles, duk state naka. Gashi na yau Allah ya yi musu danka. Duk ƙasar taka da kake ji gaba ɗaya bata wuce wata state ba a wata ƙasa. Wannan shine yanzu. Wa min dala'il qudrati layin, daga cikin dalilan kudrar Allah, kudratu ala ihlakil mujrimina, kudrar Ubangiji a bisa hallaka mujrimai, azzalimai, wantiqamu min azzalimina, kuma yayi intiqam, yayi tsananin kamu ga azzalimai. Wala yazannanna mujrimu aw zalimun anna Allah ahmalahu. Kada wani azzalimi, wani mujrimi ya zaci cewa shi yafi ƙarfin Allah, Allah ya bar shi. Kada ka zaci haka, kar ka zaci haka. Kana fasikancinka, kana zaluncinka, kana gallazawa mutane, ka ci, ka sha, ka kwanta, ka tashi lafiya, kai kana gani ka isa. A'a, a'a, wannan istidraji ne Allah yake maka. Lafiyanka maka ruwa yake. Yau ka hangaci wannan, yau ka daki wannan, yau ka zalunci wannan. Kullum kana cikin kai saboda ka samu dama, ka samu iko. Kullum kana cikin ya za ka yi ka raddada wa mutane. Kana gani kana da sojoji da 'yan sanda, ana buga maka jiniya. Kalman ka ƙwaya ɗaya yanzu nan sai ta rikitar da state, sai ta rikitar da kasa. Kana da wannan iko, yanzu zaka ce kowa ya shiga gida, kasa kofi, kowa zai shiga. Wannan shi ya rudar da kai. To Allah ya ce a'a, kar azzalimi ko mujirimi ya zaci cewa annallaha amhalahu ahmalahu, Allah ya ƙyale shi, ya bar shi, ya bi. A'a, bal amhalahu, kawai yana saurara maka ne. Allah yana nan a madakata, baya gaggawa, baya gaggawa, ya saurara maka ne. Liyakhuzahu ahaza azizun muqtadir, saboda yayi masa ruko, ruko na Ubangiji sarki mabuwayi mai iko. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Saurara masa ne, ina so ya maka danka, kamuwa irin na shugaba mabuwayi, gagara badau, gagara badau. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lizzalimin hatta iza ahazahu lam yuflitu. Allah yana saurarawa azzalimi, Allah yana jinkirtawa azzalimi, saboda duk lokacin da yayi masa danka, yayi mar daurin goron huhun goro, daurin da ba zai taba kubucewa ba. Shi yasa nake saurarawa. Shi yasa lokacin da kake zaluncinka, kake kashewa, kake murɗawa, kake abin da kaga dama, saboda kai shugaban kasa ne, kai gwamna ne, kai chairman ne, kai senator ne, kai senate president ne, kai kaza ne, kai kaza ne. A'a, wannan ita ce mummunan ƙarshe mutum zai yi, saboda istidraji ne Allah yake maka.
Kana zalunci kana samun kuɗi, kana zalunci kana cikin koshin lafiya, kana zalunci kana sha'aninka. To saboda haka sai Allah ya ce wa kazalika akhdhu rabbika, haka nan ne ba kamuwar Ubangiji yake, iza akhadha alqura, idan ya danke alkarya, wa hiya zalimatun, inda wannan shugabannin alkaryan, ma'ana shugabanni ba wai birnin ake magana ba, a'a, ita wanda suke control na karyan, wanda suke control na kasan, wanda suke control na state din suka zama azzalumai. Shine ma'anan iza akhadha alqura wa hiya zalimatun. Ba wai alkarya ce azzalima ba, ba wai garin ba ne ba, state din ba ne ba, kasa, a'a, wanda suke mulkanta suka zama azzalumai. Sai Allah ya ce inna akhzahu alimun shadidun, sani cewa dankar Ubangiji mai radadi ne kuma mai sanadi ne. Wa ihlakul mujrimina wa ihlakillahi almujrimina wa intiqamuhu min azzalimina aksara min an yuhsa. Hallakarwar Ubangiji da yake wa mujrimai, intiqam da yake yi wa azzalimai, kai yana da yawa. Min an yusa, a ce wai a kidan yashi a irga, ai Allah ya halaka wane, Allah ya halaka kaza, a tana da yawa, ba zai yi rugu ba, la tu'addu wa la tuhsa. Gangaren gangaren in ka ɗauko ina su Hamana, ina su Fir'auna, ina su Lamarudu. Shi yasa Allah ya ce wa hasbuna qawluhu ta'ala, ya ishe mu faɗin Ubangiji, awalam yasiru fil ardi, wai su wayannan shugabanni azzalumai ba za su tafi ba ne a doron kasa su duba, su yawo na buɗe ido saboda su samu su ɗauki darasi? Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu allazina min qablihim, su duba yaya makomar wanda suka gabace su, wa kanu ashaddu minhum quwwatan, wayanda suka gabace su ba sun fi su kangara, sun fi su kaushin zuciya, sun fi su zalunci, sun fi su kashewa, sun fi su komai, sun fi su ƙarfi, sun fi su ƙarfin soja, sun fi su komai. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu allazina min qablihi, ba za su je su yawo su dubi duniya ba, su gabar, yamma, kudu, arewa, su nosa cikin duniya su duba yaya makomar waɗanda suka gabaje su, azzalumai irinsu, ba za su je su duba ba? Kawai an zo an sa al'umma cikin bala'i da masifa da yunwa da kashewa nadiran da gangan da gangan, abin da bai kai ya kawo ba a ja shi shekara 10, 20, a ce wai ana yaki da Boko Haram, ana yaki da ta'adda, ana yaki da kaza kaza, kawai saboda a tarwasa al'umma. Kai kuma wai gaba ɗaya shekarun da Allah ya ɗiba maka sittuna au sabu'una, su wayancan da yanzu Allah ya ce mu ɗauki misali da su suna shekara 1000 a duniya. Kai din banza, da duk shekaran da Allah ya ɗiba maka bai wuce shekara 10, shekara 60 ko 70 ba. Idan ka wuce 60, 70 din ma, ko kana raye, rayuwanka is a useless, ba amfanin da zai yi. Shi yasa Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin ba za su tafiya ba ne a doron kasa su duba, fayanzuru kaifa kana aqibatul lazina min qablihim, ba za su dubi makomar waɗanda suka gabace su ba? Wayanda suka gabace su ba, Allah ya ce kanu ashaddu minhum quwwatu wa kanu ashaddu minhum quwwatu, sun fi su ƙarfi, sun fi su ƙarfin soja, sun fi su duk dabaru, amma Allah ya gama da su, Allah ya gama da su, ba labarinsu, duk ƙarfin jikinsu. Mutum ɗaya sai ka mutane 100 yau irin na yau, 1000 irin na yau su haɗu ba za su kai shi kasa ba saboda ƙarfinsu. Irin su Samudawa, ina suke yau? Amma yau wayannan duk Allah ya gama da su. Fa yanzuru kana akibu lazina min qablihim wa kanu ashaddu minhum quwwatan wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in Sama'i wala fil ard, babu wani abin da zai gajiyar da Ubangiji a sama ko kasa. Duk halittunsa ne, ba abin da za ta gagari Allah. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Gashi nan dai America yanzu. Shi yasa na ce ita America da sauran ire-irensu, wane darasi yau za su ɗauka a cikin rayuwarsu? Eh, innahu kana aliman kadiran. Duk abin da yake faru, Allah ya riga ya sani, kuma kadirun, yana da iko shi ne. Yau Allah yana nuna ikonsa. Malam, bari ku ga ikon Allah. Bari mu ga ikon Allah. Yanzu dai gashi nan abin da aka ce.
Breaking news. On January 7th, 2025, wildfires erupted in Los Angeles, igniting a catastrophic situation. The Palisades fire began around 10:30 a.m., consuming over 1,200 hectares, 3,000 acres, and forcing more than 130,000 residents to evacuate. Tragically, at least five fatalities have been reported, with numerous homes destroyed. Fueled by Santa Ana winds reaching nearly 100 miles per hour, the fires have spread rapidly, complicating firefighting efforts. As of now, the flames remain largely uncontained, with officials citing climate change as a significant factor in this escalating disaster. Entire neighborhoods have been erased, leaving communities devastated and in urgent need of assistance. Firefighters are working tirelessly to contain the blaze, but the situation remains critical. The cause of these wildfires is still under investigation, highlighting the urgent need for improved fire management strategies in the region.
To, ku ji uwa, har yanzu, har yanzu har yanzu ba a san ma musabbabinta ba. Ranar 7 ga wata, kawai kamar ƙarfe 10 na safe wuta ya tashi. Ƙarfe 10 na safe wuta ya tashi. Wutan nan kuma saboda bala'i, hekta nawa take ci? Hekta. Sannan kuma tana cinye kilomita 100, mil 100 a awa ɗaya. Ko a mota malam, in ka cinye mil 100 a awa ɗaya, ka yi tafiya. Haka wutan take tafiya. Kuma babu abun kashewa na zamani da ba a yi amfani da shi ba, amma ina, sun gagara kashewa. Ba minti 30 ba ne, ba awa 1 ba ne, ba awa 5 ko 10 ko 24 hours ba ne. Yau kwana na shida kenan. Sun kasa kashewa. Sun je ma sun tare gaban. Sun je sun tare gaban, sun kwashe ciyawu, sun share waye, an zuba chemical, an zuba ruwa, wuta in ya zo tsallakewa yake yi. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Bari sa muku wasu bidiyon ku gani. Yan uwa musulmai. Yanzu wannan da kuke gani, an nuna muku Los Angeles jiya da yau. Ku duba jiya, wannan shine jiya, ga inda ana hulda, gashi nan ana huldodi, ga ta nan. Yau kuma gashi nan wuta ta cinye shi gaba ɗaya. Gashi nan wuta ta cinye shi gaba ɗaya. Ku gani inda bidiyon da na nuna muku nan. Da farko kuna gani motoci, gashi nan mutane suna mu'amalar su. Yau kuma gashi nan ta ƙone kurmus. Yau kuma gashi ta ƙone kurmus. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadidun. Bari in sa muku bidiyo na biyu har yanzu. Ku gani.
Ku dubi yadda duk ƙasar gaba ɗaya take ci da wuta. Wannan fa duk anguwanni ne, ga layukansu. Duba. Wannan ba daji ba ne fa. Daji ba ne fa. Cikin gari ne fa. Cikin gari ne fa. Ku dubi yadda wuta ta lamuke shi. An kasa kashewa. Bari ku dubi ƙarfin irin na Amerika har yanzu. Bari ku dubi ƙarfi irin na Amerika. To bari in sa muku wannan ma ku gani. Jiya da yau. Ga Los Angeles a jiya, ga Los Angeles a yau. Ungo, duba. To. Ku duba Los Angeles a jiya, ku duba a yau. Ku dubi anguwa. Duba, ku duba, ku duba. Gashi nan, yau gashi inda ya koma. Yau ga inda ya koma. Mu je zuwa. Ku duba wani ikon Allah da ya faru. Ku gane wannan abin ba, bari in nuna muku wani ikon Allah. Ku gane ba aljanu ba ne, ba mutane ba ne. Ikon Allah ne. Wannan shi ne da ake wa kazalika akhzu rabbika iza akhadha alqura wa hiya zalimatun din. Ku tabbatar ku gani, bari ku gani.
How the fuck does that even happen? Bro.
Abin da yake faruwa a nan shine wata itacen dabino ne, babu wuta ko a ina, kowane gefensa babu wuta, kawai an ga wuta ta fito a jikinta. Shi yasa nake so ku gane ikon Allah. Su da kansu suke magana cewa ku duba fa, babu wani wuta a ko ina da shi, amma wannan itacen kawai sai aka ga wuta ya kama. Bari ku ji.
How the fuck does that even happen? Bro.
Gashi nan a rubuce, "Not close to the fire." Ba ta kusa da wuta. Ku sake ji.
How the fuck does that even happen? Bro.
Ku ji ko? Kansa kirari. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai. Ku duba, itacen dabino ne tana saye, babu wuta a la min ba'idi wala min karibi. Ko ta ina babu wuta kusa da shi, kawai sai aka ga itacen wuta ya kama. An fahimci zancen? Saboda haka ‘yan uwa, in mutum bai ji tsoron Allah ba, yayi asara. Yayi asara. To, bari ku ga kuma ƙarfin wani iko na Ubangiji har yanzu. Wannan bidiyon su Turawan da kansu suka yake shi ma ya ba su mamaki. Me yasa ruwan da jirage suke zubawa wutan shi ma ya zama ja? Suna tambaya me dalili da ya ruwan ma ja. Alhali kowa ya san ruwa fari ne, amma yanzu ku bari danna muku gani, in ana zubawa za ku gani daga sama ja ne. Duba, duba, ruwa ce fa fara sol fa. Shine suke tambaya su Turawan ma. Wa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid.
Ku duba, ku duba. Ku duba dukka jiragen da suke zubar da ruwan nan, ruwan gashi nan jajawur. Ku duba jirage daban-daban, ku duba ƙarfi irin na America. Kai a garinku fire service din ma ba ku da shi. Fire service na moto ma ba ku da shi a state naku. A state sukutum, a state sukutum zaka je ba za ka samu fire service na gwamnati ba. Guda biyu uku ma ba za ka samu ba, balle biyar. Fire service ma ba za ka samu ba. Fire service na gwamnati a state ka samu guda biyar sai ta gagare ka. Amma ka duba wayannan, ba maganan fire service na moto ake ba, jirage da helicoptoci suna nan barjak, fire service suna nan barjak. Amma ka duba kwana 5 zuwa na shida ana rantaba wuta, har yanzu ba su samu, ba su gano kansu ba har yanzu. Bari in karasa mana bidiyo.
Celebrities who lost their homes in the Los Angeles fires. Number 5, John Goodman. The actor's residence in Pacific Palisades was completely consumed by the fierce wildfires, leaving behind only a devastated landscape where his backyard pool once stood. Number 4, Anthony Hopkins. The Oscar-winning actor's $6 million estate in California was obliterated by the flames, with only a charred fence remaining as a haunting reminder of the home he cherished. Number 3, Miles Teller. His Pacific Palisades mansion, valued at $7.5 million, was reduced to mere rubble amid the raging wildfires, mirroring the fate of many neighboring properties. Number 2, Anna Faris. After purchasing her spacious 4,000 square foot home for nearly $5 million in 2019, recent images reveal that it has been scorched down to its foundation. Number 1, Paris Hilton. Among the celebrities affected by the relentless wind-driven fires in Southern California, her Malibu beachfront villa was tragically destroyed, marking a significant loss for the star.
Yan uwa, wannan celebrity da wanda suka rasa gidajensu mutum ko shida ne suka irga.
Celebrities who lost their homes in the Los Angeles fires. Number 5, John Goodman. The actor's residence in Pacific Palisades was completely consumed by the fierce wildfires, leaving behind only a devastated landscape where his backyard pool once stood. Number 4, Anthony Hopkins. The Oscar-winning actor's $6 million estate in California was obliterated by the flames, with only a charred fence remaining as a haunting reminder of the home he cherished. Number 3, Miles Teller. His Pacific Palisades mansion, valued at $7.5 million, was reduced to mere rubble amid the rate.
Yanzu ku ji, gida guda ɗaya shi na mutumin nan da ya ƙone. Ana maganan gidan $7.5 million. $7.5 million nan in ka bar shi a 500,000 biyar wajen 11, over 11 billion ne naira. Over 11 billion naira. Gida ɗaya na mutum guda ɗaya. Irin wayannan gidajen ba irin gidanka na miliyan 1, miliyan 2, 3, 4, 5, 10 ba ne suke konewa.
Raging wildfires, mirroring the fate of many neighboring properties. Number 2, Anna Faris. After purchasing her spacious 4,000 square foot home for nearly $5 million in 2019, recent images reveal that it has been scorched down to its foundation.
Wannan 2019.
Number 1, Paris Hilton. Among the celebrities affected by the relentless wind-driven fires in Southern California, her Malibu beachfront villa was tragically destroyed, marking a significant loss for the star.
To, ‘yan uwa musulmi, wannan shine kamuwar Allah, inna azahu alimun shadid.
Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimuna. Kada fa azzalimai su ɗauka cewa Allah ya manta da su. Allah bai manta da su ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimuna. Kada su zaci fa azzalimai a bisa abin da Allah, ku ce wai mutum ya ce Allah ya rabkana da abin da azzalimai suke. Allah bai rabkana ba. Allah bai rabkana ba. Ka duba yadda wuta take ci. Ka duba wuta, kai ka san wannan wutan ta bala'i ce. Ka duba, ka duba yadda take rarraka gidaje da daji. Duba malam, ka duba garin yadda ya koma. Duba kurmus ga ta nan. Dubbai, gida dubbai, gida dubbai, duba. Gida dubbai. Ka duba, ka duba ƙasar yadda ya koma. Ka duba gidaje, ka duba gidaje. Kuma gidajen ba ordinary irin namu ba ne, miliyan 2, miliyan 5, miliyan 10, 20. Bari mu sa bidiyo na ƙarshe saboda mu tashi. Aha, wannan duka ma mun sa. To saboda haka wannan shine abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yana mana jan kunne, saboda kai ɗan adam ka gane cewa kai ba komai ba ne. Kai ɗan adam ka ji tsoronsa, kar saboda wata dama da ka samu ka ce za ka zalunci al'umma. Ka fahimci zancen? Shi ya sa shi ya sa malamai suka ce duk yanayin wani makami da ka samu, wala yaktariful insanu bi qudratihi ayyan kana nau'a. Kada ɗan adam ya rudu da wani dama da ya samu, da wani iko da ya samu, da wani shugabanci da ya samu, ayyan kana nau'uha, kowane irin nau'in shugabanci da ka samu. In ko kai ne aka ce kai ne shugaban kasan duk duniya, kar ka rudu. Balle kai aka ce ma kai ne shugaban Nigeria, ko aka ce ko kai ne gwamnan state kaza, kar ka rudu. Fala yaktari al-insanu bi qudratihi ayyan kana nau'uha. Fa bayyana ashiya, duk mulkin naka, fa bayyana ashiyatin wa duhaha, tsakanin bayan isha'i ne zuwa lokacin duha, ma'ana da tsakanin bayan isha'i ne zuwa safiya. Duk nau'in girma, yanzu wayannan mutane duka ba haka ba ne. Bai wuce wannan ba fa mulkin naka, dukka bai wuce ba daga dare zuwa asuba. Duk yanzu nan Allah zai wargaza maka lissafi kaf gaba ɗaya. Aw gamdatil aini wanti ba hatiha, ko kuma bai wuce fa kawai daga rufewar ido ka kwanta bacci ka farka, Allah ya wargaza maka duk tunaninka, duk girman mulkinka, duk girmansa bai wuce Allah ya maka haka ba cikin sauka ɗaya. Wannan fa duk ana mai saura, wannan duka abin da ake magana kawai dan hankalinka duka ne, dukka ya Ubangiji ya rikitar da kai bai wuce kiftawar ido ba. Duk ƙarfin mulkin naka, in ma kai shugaban kasa ne da sojojin naka, gashi nan fa ga Janar Sani Abacha, duk sojoji da duk suke da ke a cikin bilan Allah ya shiga ya zare ransa ɗaya. Ga Musa Yar'Adua, Allah ya gafarta musu dukansu, akan mulkin ya rasu. Mutane nawa aka yi wa juyin mulki? Dukka bai wuce kiftawar ido ba, bai wuce daga daddare. Kwanan nan gashi Chadi an kai masa hari, da kyar ya samu ya sha. Da shi kenan an karɓa, dukka bai wuce awanni ba an yi juyin mulki. An yi wa Bazoum juyin mulki duka cikin awa nawa? Ta ba sa duk ƙarfin da kake da shi, balle ma kai wani gwamna, balle ma ka ce wai ko kai chairman ko kai commissioner ko kai minista, ko kai senator. Ku zo kuna wulakanta al'umman da suka zabe ku, kuna ba su wahala, kuna yunwanta da su, kuna jawo jihar ku bala'i, kuna jawo kasar ku bala'i, saboda kawai opportunity na lokaci kadan da Allah ya baka. Shi yasa wayan bagi al-ibtiadu an zulmi, ya kamata mutane su nisanci zalunci bishatta suwarihi, da duk irin nau'in suranta, saboda ka karya wannan, ka rusa wannan, ka wargaza wannan, ka yi kaza saboda kai ne shugaba. Ya ce to mutum ya guji wannan. Li'annal imana bi qudratillahi ta'ala, saboda imani da ikon kudurar Ubangiji, wantiqamihi lil mazlumina min zalimina, kamuwan da Allah yake yi wa azzalimai a bisa wanda aka zalunta, yaji alul abda yartada'u an zulmi wal udwani. Ya kamata lalle bawa ya guji zalunci da keta iyaka. Kala ta'ala, inna batsha rabbika la shadid. Sani cewa fa kamuwar Ubangiji ba tana da sanani, kamuwar Ubangiji tana da sanani. Saboda haka ɗan uwa musulmi, lalle kuwa mu wa'azantu da abin da yanzu yake faruwa a duniya, saboda ba wani ɗan adam da ya fi ƙarfin Ubangiji. Duk kangara irin na Fir'auna da Allah ya danke shi, sai gashi yana ta bandin bandil yana neman ya dawo. Allah ya ce masa alana wa qad asaita qabl wa kunta minal mufsidina fal yawma nunajjika li badanika litakuna liman khalfaka aya. Duk kangaranka da kafircinka da taurin kanka da rashin yafiyarka da waye ɗinka dukka baka sakan ya rikice. Allah ya ce masa ala na sai yanzu, tunda ake maka wa'azi baka ɗauka ba, tunda ake maka nasiha baka ɗauka ba, sai yanzu da muka danke ka ka ce zaka tuba. Allah ya ce masa is too late. Hada korwa ya munafik a ɗauke, aka ɗauke ransa. Yace kuma ya zamo izina ga mutanen da za su zo a bayanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi.